Turan Gini kashi na huɗu. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Turan Gini kashi na uku mun tsaya ne a inda Sagir ya kira waya, Dija ta ɗauka ranta ɓace, yayin da bayan gama wayan take gaya ma anti Amarya menene ya faru a gidan shi kafin tahowanta. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Ta girgiza kai ta ce, wallahi sai da na yi tunanin komai daɗewa sai Dija ta furta wani abu wanda ba ta ƙaunar ta ga kowa ya rabu da Sagir, daga ita sai 'yan uwanta. Kina jin ba don mahaifiyarsa zaruma ce ba, da tuni ta raba shi da kowa cikin dangi. Dija na bakin cikin ta ga yana yi wa kowa hidima in ba ita ba sai kuwa danginta. Na ce, ai ni abin da ma ya fi mini zafi da ta ce wai ina son Sagir, ni ce kuma ma mai son nasa, don tsananin tsabar shirme da cin fuska irin nata. Anti ta kyalkyale da dariya ta ce, wace irin cin fuska kuma? Kin fisa kyau ne ko kin fi ƙarfinsa? Amsar anti ta bani mamaki. Na ce, kare masa kike anti? Ko ban fi shi kyau ba, ba dai zan rasa wanda zan so ba sai shi insha Allahu. Allah ya kyauta. Anti ta ce, cika bakin nan naki yayi yawa, je ki kwanta sai da safe. Tun da ƙarfe 7 na safe baba ya sallami bakin mu, mun haɗa wa Fa'iza kyautar sabilai, man shafawa, rigunan yara, muka ce ta ba ma 'yarta Hajara. Sun yi farin cikin karrama su da aka yi. Suka yi sallama zuwa Kano, daga can za su wuce gida Kazaure. A wannan rana na ziyarci Sarai. Ta kama ni ta kankame ta ce, iye mutanen Lagos, Sagir ya aiki, kin ga yadda kika ƙara ja da kyau? Na ture ta gefe guda, na isa wajen Mama Jummai, na gaishe ta, sannan muka shige ɗakin Sarai. Ta dube ni ta ce, ba ni labarin Lagos. Na harare ta na ce, sai ka ce na fara zuwa can, don Allah ki rabu da ni, ni tsiyata da ke kenan. Ta ƙyale ni ta ce, duk yadda aka yi an taɓa mini ki. Na ce, a cewar ki ba, ba abin da ke damuna ban da gajiya. Na so in yi bacci ne yau, sai na ji ban iya sake kwana ban ganki ba. Ta ce, kin kyauta mini, ina tsaraba ta? Na ɗauko turmin zani yar Holland da na saya mana iri ɗaya wajen mama. Na miƙa mata bayan mun yi shawara ni da anti na abin da ya dace in sai mata. Na haɗa da gyalen da ya dace da kalan zanin. Na ce, anti ta ce za ta ɗinka mana kyauta idan mun zaɓi style. Daɗi ya kama ta, ta kwashi kaya ta nufi ɗakin Mama Jummai, ta nuna mata. Sarai ta dawo da mamanta suna yi mini godiya. Kunya ta kama ni. Ban ji daɗin abin ba, na nuna musu hakan. Ko ba komai Sarai ta cancanci abin da ya fi haka daga gare ni. Ba domin komai ba sai don ƙaunar da take mini. Ita ɗin ma na san za ta iya yi mini abin da ya fi haka. Saboda mun maida rayuwarmu cuɗe ni in cuɗe ki, rayuwar rufin asirin Allah da gode masa baiwar da ya yi mana na kyakkyawan karatu da ba mu iyaye masu ƙaunar mu da taimaka mana ta kowane fanni. Nan nake gaya wa Sarai cewa ba fa kyauta ta bace, kyautar Sagir ce. Mun daɗe muna hira, amma sam na ƙi amincewa in yi hirar Sagir da matarsa. Na fahimci abin da take son ji kenan. Ta gaji ta ƙyale ni tare da faɗin za ta rubuta masa takardar godiya. Sati ɗaya daidai da dawowata, takardunmu na zuwa makarantar FCE Zaria suka fito. Murna a wajenmu baya karewa, kusan duk hidimomin Sarai da nawa baba ya ɗauki ɗawainiyar komai da zirga-zirgan. Bayan an kammala mana komai, aka ɗauke mu da 'yan rakiyarmu muka koma Zaria a karo na biyu wajen neman ilimi. Lokacin da muka shiga NCE 1 ba mu da lokacin kowa, ba mu saki jiki da kowa ba. Ɗakinmu ma na hostel daga ni sai Larai ne kaɗai a ciki. Muka tsara yadda muke so mu ga ya zama son ranmu. Mun ci gaba da sa ido da nazarin sauran ɗaliban makarantar, tsofaffin hannu waɗanda muka isko da kuma irin mu sababbin ɗalibai, kamar yadda muka yi a secondary. Hakan nan a FCE, tagwaye ake kiranmu, wato Sa'adatu Abubakar da Saratu Abubakar. Mu ma ko sau ɗaya ba mu taɓa nuna ma kowa ba hakan ba ne, sai ma muka ƙara haɗa kai da jin junanmu. Mun yi ƙoƙarin keɓe kanmu daga shiga kowace irin ƙungiya ce ta makaranta. Mun ƙi mu yi sabbin ƙawaye, duk da cewa ɗalibai da dama sun nuna buƙatar suna son mu yi ƙawance da su. Ina mun ƙi ba da fuska, balle a fara kai ruwa rana da kunji-kunji. Karatu ya kai mu, shi kuma za mu yi. Lokaci ƙanƙani muka fara fice cikin makaranta wajen ɗalibai da malamai, saboda ƙoƙarin mu a aji har raba mu aka yi. Wai a ganin malamai hakan zai hana mu wani abin. Shi ɗin ma aka ga ba wani canji, ko test muka yi maki ɗaya mukan samu, ko zai wuce bai fi da ɗaya ko biyu ba. Babban abin da yasa ake sha'awar mu a makaranta shine ba mu da irin barkatai ta yin samari masu zuwa visiting ɗin nan, irin na yawancin sauran ɗalibai. Ba wai domin mun rasa ba, a'a, ba mu da lokacin su ne kawai a wannan karnin. Abin da yasa ni rashin kula samari bai rasa nasaba da nasihar da baba ke mini kullum cewa idan aure aure, idan kuma karatu zan yi to in tabbatar da na tsaya wa karatun. Bai son ya ga kowane yaro a ƙofar gidansa da sunan samartaka.
Don haka dan ba a haɗa gudu da susan katare. Sarai ma hakan ne, sai dai takan ce min tana sha'awar yin samari, sai dai har yanzu bata samu wanda ya yi mata ba, wanda ya tsaya a ranta da za ta iya tsaida shi a zuciyarta. Mun kusa gama NCE, Sagir yakan zo mana bistin wata-wata ɗauke da provision masu yawa da tsada tare da gaisuwar Dija, wanda na tabbatar ba hakan bane, kare ta yake yi. Ni tuni ma na aje matarsa a ɓangare ɗaya, ba abin da ya shafe ni da ita, shi ma ɗin dan ɗan uwana ne, ya kuma bani haƙuri. Wata rana ya zo, mun fita wajensa mun sha hirar mu. Ga wannan karan kuɗi ya mulkula mana ya bamu, muka yi godiya, muka koma ciki. Cikin dare mun ƙare karatu, mun yi addu'a, mun kashe fitila, na haye gado na kwanta. Sarai ta yi zaune ta kira ni na amsa, ta ce kin san abin da ke damuna kuwa tuntuni? Na ce ya zan yi in sani bayan baki gaya min ba. Ta muskuta ta gyara zama ta ce ni kuwa ina sha'awar Sagir, ina sha'awar in ga na aure sa, na zama matarsa wallahi. Maganarta ta bani dariya sosai, sai da na yi dariya ta na ce sha'awarsa kika ce ai ba so ba. Ta yi saurin faɗin abin da nake nufi kenan soyayyan. Ya za a yi ya san hakan? Na ce babban magana kenan. To ki gaya masa da bakinki mana. Na ga kuna ɗasawa, ko ki rubuta masa leta ki bashi idan ya zo. Sarai ta ce don Allah bari, ki ce kawai in sai da mutunci ina. Ina laifin ke ki gaya masa cikin dabara yadda ba zai fahimci inda maganar ta bullo ba. Na yi shiru na ce aiki jawur kike son bani, wallahi ni ma zan yi sha'awar, zan so a ce Sagir ya aure ki Sarai, amma ba zan ɓoye miki gaskiya ba. Matarsa sheɗaniya ce, ba haka kawai take zaune ba. Sarai ta buga ƙirji ta ce a nan da nake ganin ta hakan? Na ce ƙwarai, al'amarinta ya wuce duk yadda kike nufi Dija. Tana masifar son mijinta, son da ya haifa mata da bala'in kishin kowace ƴa mace da ta yi kusa da shi. Zuciyarta na bata mummunar shawara ta shiga ta fita ta yi duk abin da za ta yi ta ga bayan yarinyar. Ta kai kuma ta sami nasara, domin kuwa tun yana tuntuɓa maganar aure yanzu ya gaji ya daina, domin an cire masa zuciyarsa sai yadda ta juya shi. To me kika ce? Are you still interested? Sarai ta dafa kai ta ce wa ni? Ta riƙe mijinta, amma tana ɗaukan alhakinsa wallahi. Na ce ina kika san ɗaukar alhaki, sai kin ji labarin yadda ta mayar da wasu 'yan mata da ya so ya aura ɗaya bayan ɗaya. Sarai ta ce ashe ta daɗe tana mugun abu. Na ce ni ma inna Zinatu ke bani labarin daga baya, kuma duk ya bazu kowa ya sani. Ta ce don Allah ya aka yi? Na ce da farko surutun 'yan uwa da mutane suka dame shi ne ya ƙara aure, ko Allah zai sa a dace, amaryar da ita kanta Dija su sami rabo. Kin san ba yadda Allah bai iya tsara hukuncinsa, an sha yin irin hakan kuma an dace. Inna Zinatu ta yi masa hanyar neman auren kanwar ƙawarta mai suna Halima. Dalilin ya taɓa neman wata yarinya aure ga dangadan za a yi, ya haɗa kaya tsaf, sannan ya ce gidan kowacensu daban. Ana saura kwana 2 a ɗaura auren. Dija ta yi abin da ta saba, maganar auren ta lalace. Maimakon Sagir ya zo da jintan kai kaya da shirye-shiryen biki, sai ya zo da mummunan labarin cewa ya fasa auren gaba ɗaya. Ba wani gamsasshen bayani na dalilinsa, domin bai da shi. Mahaifiyarsa da sauran 'yan uwa sun yi baƙin ciki kamar za su haɗiye ransu. Amma firyaki ya ce tun da ya furta bai yi to baya yin ne. Don wani burgewa ma duk abin da kika san ya tanada na auren, tun daga akwatuna da kayan da ke cikinsa, DJ ya mallaka mawa, har da kuɗin sadakin da aka yanka masa, ya ƙirga ya bata ya ce ta yi ɗinki. Abin ya ba kowa mamaki. Da yake Inna Zinatu ta fi 'yan uwanta zuciya, ta yi fushi da ɓacin rai fiye da kowa. Shine bayan watanni ta yi maganar Halima, amma sai da ta sha aiki kafin a ciyo kansa ya amince mata. Addu'a da maganin sammu ta fara neman masa don tsare kansa, ita Halimar ma haka, don gudun kar wani abin ya bullo. Neman aure ya yi nisa, zance ya miƙa, aka sa ranar biki ba wani mishkila. Masu murna suka kasa ɓoye farin cikinsu cewar ga wannan karan ba abin da Dija za ta iya yi, domin 'yan uwa ma suna tsaye. Ashe duk kallon su kawai take yi, ita ta san sharrin da ta ƙulla wa yarinyar mutane. Ya rage saura sati 2 biki, Halima ta tashi da wani azababban zazzaɓi da aka rasa gane kansa. Idan dare yayi ba bacci, sai sambatu da soshe-soshe tamkar mai shirin haukacewa. Kwana 3 da fara haka, ta fara zubar da wani irin wawwaran jini. Idan ta tsuguna yin fitsari, wasu irin ruwa suka shiga tuttuɗowa daga farjinta. Duk ko ina sai ya ɗauki zarni da wari gaba ɗaya. An kai ta asibiti, duk wani magani da gwaje-gwaje na ƙwayoyin cuta an yi, an kuma bata tasha. Allurai ma an mata, amma ba canji. Cikin sati ɗaya yarinya ta rame, ta koma fara saboda rashin isasshen jini a jiki. Ganin haka dole aka ɗaga ranar bikin, aka tsunduma neman magani.
Ba a samu nasara ba sai da aka yi ta ƙauyen Tankarau wajen wani shahararren tsohon malami. Duba ɗaya malam ya yi mata, ya kaɗa kai ya ce, amma duk wanda ya iya yin wannan mugun aikin ta aikatu kuma za ta iya kashe mutum farar ɗaya, don ba imani sam a zuciyarta, ba ta tsoron Allah. Ya ci gaba, wannan asiri ne aka yi mata domin wanda kuke son ya aure ta ya ce ya fasa, ko kuma ita ta buɗe bakinta ta ce ba ta auren. Ba wani makari idan ba ɗayan wannan aka yi ba. Idan kuwa za ku zagaye duniya ne da neman taimako, ba za ta warke ba. Shi kuma wannan yaron da matarsa ke yi masa wannan, shi da aure haihata haihata, domin matarsa tsafi take yi. Nan fa Inna Zinat ta saka kuka tana faɗin, wannan yaro ya je ya ɗauko mana ruwan dafa kanmu. Tsohon malami ya ce, a'a, tun farko can ita ta nemi abinta. Asirshe ci ta yi da zakara, farin rago da jaki. Inna ta ce, duk ta kaiwa wa bokan nata? Ya girgiza kai ya ce, mu gani. Ya ɗaga kai sama ya nisa ya ce, subhanallahi, wato wa'innan dabbobi tsaface kowannensu aka yi. Masu surkullen musamman su ne suka yi aikin. Shi dai farin rago an yi mata aikinta ne na ƙashin kanta da shi domin mijinta ya rinka ganin ta fara tas a idonsa da zuciyarsa. A kuma dasa masa masifar santa da jaraba a kanta, wanda ba matar da zai gani ya ji sha'awarta, sai dai ya yi na dole kamar yadda aka masa yanzu. Da Allah ya sa an yi auren kuma ba wani abu da yarinyar nan za ta gane, ba abin da zai ringa haɗa ta da shi. Ma'anar a haɗa namiji da jarabar mace kenan. Zai zama kowace mace ya kusanta zai ji bata yi masa daidai ba. Gashi bai son a faɗi laifin matarsa ko kaɗan, ko da kuwa a gabansa ta yi laifin, yakan gwammace yin shiru da ai ta magana. Jaki kuwa shi aka jika asirin da sunansa domin ta rinka juya shi san ranta. Takan so kwatanta hakan lokaci-lokaci, sai dai Allah ya sa yaron na da ƙarfin hali da rashin son raini, da ya wahala da ita fiye da zatonku. Waɗannan dabbobi duk an binne su ne da ransu. Bayan an rufe ramin da aka haƙa aka rufe su ɗin gaba ɗaya, aka umarce ta da ta yi tsaye bisa ramin. Bokan nata ya ɗauko wannan zakaran ya rinka gewaye ta da shi yana faɗin surkulle har zagaye bakwai. Sannan ya ɗaga bisa kanta, dama ba komi sanye a jikinta sai guntun zani. Ya murɗe kan zakaran nan, jini na tarara tun daga tsakiyar kanta har zuwa dukkan jikinta. Bokan ya shiga murza mata jinin nan ta ko'ina tana tsaye, sannan ya miƙo mata mataccen zakaran nan ya ce ta je ta dafa mijinta ya ci. Idan ta yi haka ta zauna hankalinta kwance, mijinta bai sake maganar aure ko kuma ya ɓata mata rai. Inna Zinatu ta daɗe bata iya motsi ba bayan jin bayanin malam. Cikin muryarta da ta shaƙe domin tsananin razana ta ce, to malam, shi kuma wannan da ake sakarwa mutum jini, ya ake yi ya kama mutum? Gani na yi Dija ba taɓa ganin Halima ba. Yayi yar dariya ya ce, ai wannan mai sauƙi ne a wajensu. Tsafi fa aka ce miki suna yi. Duk wanda aka ce miki ya kauce hanya yana amfani da aljanu marasa imani, kafirai, to an gama magana. Bari in gaya muku kaɗan daga cikin abubuwan da akan yi. Idan za a yi wa mace asirin zubar jini, mafi yawanci bokaye da ɓatattun malamai sukan nemi wani irin turare ne mai danƙo sosai. Ba a cika samun sa a nan ba. Akwai hatimi da akan yi amfani da shi, sai a zuba turaren nan a ƙasa ko cikin wani kasko. A ɗaura hatimin nan mai ɗauke da sunan wanda za a yi wa mugun aikin a tsakiya. A sa rushin wuta kaɗan yadda zai rinka nasar turaren yana ƙonewa a hankali har ya ƙare. Sai a aje daidai inda mace za ta tsallaka. Idan ta tsallake, an yi an gama. Bukata ta biya. Sai a samu katuwar jarka a cika da ruwa, a huda jikinsa da allura ko kusa ƙarama ta yadda ruwan nan zai rinka ɗiga ɗis ɗis. Hakanan wanda aka yi wa asirin za ta rinka zubar jini har sai an samu an karya ko sai ranar da wannan ruwan jarkan ya ƙare. Yanzu da yake bokaye da malaman tsibbu sun fi aiki ne da aljanu, sai abin yakan zo musu da sauƙi. Aljanun kawai sukan yi jinga da su, su yi yadda suke so. Dukkansu jikinsu yayi sanyi. Mahaifiyar Halima ce ta iya tambayar malam cewa, yanzu ba taimakon da za ka yi min na karya wannan abin? Ya ce, baki gane manufata ba kenan. Ai nata auren wannan yaron ne ba a son ta yi, don haka kalma ɗaya rak za ta furta ta samu kanta, ta manta da shi, ta ce ba ta yi. Nan take cikin kuka Halima ta kalli si'in na Zinatu ta ce, yaya, ku yafe mini, ni dai na haƙura da Sagir, ba zan aure shi ba. Su ma dole suka sadaukar. Malam ya taimaka mata da magunguna na tsarin jiki da na farin jini, ya yi mata addu'an samun miji mai albarka, suka dawo gida. Sati 2 yayi yawa Halima ta yi sarai, kowa ya yi ta mamaki. Maganan nan da nake miki yanzu haka tana can tana aure a Kankiya ta ƙasar Katsina, har ta haihu abinta. Sarai ta yi kasake tana saurare na, jikinta ya yi sanyi tuni. Ta ce, Abin da ban gane ba, ana nufin sam ba a iya karya abin da ta yi? A taimaki Sagir a samu ya yi aure? Haka zai ci gaba da zama da ita cikin mugun abu da rashin haihuwa? Na nisa na ce, Inna Zinatu ta yi wa Malam magiya, ya ce rabuwa ko mutuwa ne kadai zai sa abin ya karye. In ba ɗayan wannan ba, sai dai saƙura su sa wa sarautar Allah ido. Ta buga tsaki, hawayen tausayin Sagir suka gangaro a fuskarta ta ce, amma Dija ba son Sagir take ba. So na haifar da cuta ashe? Ga nawa tunanin ina ce idan mutum yana son mutum, kakan guji komai da zai cutar masa ne. Idan kuma ka ga mai cutarsa, sai inda ƙarfinka ya ƙare. Na ce to, a nata rashin tunanin da wasu matan masu irin halinta hakan suke cewa, so ke sa su kishin mazansu har su mallake su daga su sai su. Wani ko uwar da ta haife shi ba a bari ya bata haƙƙinta da Allah ya ɗaura a kansa, saboda tsananin jahilci da manta cewa ba duniyar zamu dawwama ba. Sarai ta ja wani dogon tsaki ta ce, Dija bata gamu da ‘yarta kife ba, wanda in tana son Sagir tsakaninta da Allah sai dai su yi gogayya da juna, ko da kuwa wajen shiga malaman ne. Na ce kina ganin zai zama abu mai sauƙi yin gogayya da irin waɗannan matan da suka riga suka yi nisa? Kin manta cewa su waɗannan matan ba su da imani ko ƙanƙani, wasansu na iya kashe mutum farar ɗaya saboda tsaguran jahilci da rashin tunanin lahira. Akwai matar da aka taɓa bamu labari, ta kashe kishiyarta saboda zafin kishi, wata kuma ta kashe kanta saboda zafin kishi, ɗayar kuma ta kashe kishiyarta. Gudan kuwa mijinta nemi kashewa don ya ce zai yi mata kishiya. Kwanansa ne kawai ke gaba, da wallahi ta kashe shi murus har lahira. Wai har ta gwammace barinsa gidan duniya su rasa shi ita da 'ya'yanta da 'yan uwansa gaba ɗaya, ta yi musu asara, tamkar ita ba za ta mutu ba. Ai wato Sarai, sha'anin kishi da irin su Dija abu ne mai haɗarin gaske. Idan kuma har ka ce za ka biye musu, to lalle ɓacewa ta tabbata gare ka, domin sai ka yi balaƙin kauce hanya irin yadda suka yi ko fiye ma da yadda suke yi. Ta ja mayafinta ta rufe ta ce, al'amarin Sagir sai addu'a kenan sa'a. Baki ji yadda ya ƙara bani tausayi ba. Amma kuma fa ni ina ji a jikina cewa da aikin banza Dija ke yi, Sagir zai yi aure, zai haihu, sai dai kuwa idan barin gidan duniyar za ta yi. Har na fara hamma, dariya ta kubuce mani. Gashi dare ya tsala, gashi mun zage da hira. Na ce, wani sabon labari, yaushe kika zama mai baiwar ilimin sanin fica? Don Allah bayyana mini nawa fica ɗin. Sarai ta yi dariya ta ce, kin ɗauka wasa nake? To bari ki gani idan hakan bai tabbata ba. Ki ci ni tara. Ai ni addu'a ce zan yi wa Sagir. Wace ni da sanin abin da zai wakana nan gaba? Wannan sai Ubangijin da ya halicce mu ai. Na yi sassanya ajiyar zuciya na ce, kina da gaskiya, sai mu taya shi addu'a kamar kullum, domin wallahi Sagir mutum ne. Ta ce, kya dai faɗi da bakinki. Ko da dai na lura yanzu kina mishi wani shan toka idan ya zo. Na san akwai magana zuwan ki Lagos, in ta yi wari maji. Sarai ji kike kamar mayya. Kin dame ni, na ce babu komai. Nan muka gintse hirar tamu muka kwanta. Cikin wannan sati haka kawai na ji ina sha'awar zuwa Kaduna weekend. Sarai ma ta ce kafa ta kafarta, muka ranka ya zuwa gida, anguwar Ma'azu muka zarce. Hajiyar su Sarai ta shiga ɗawainiya da mu domin sai abin da muke so ta girka mana. Ta kuma ƙara yi mana saye-sayen abubuwan da muka ce mata muna sha'awa. Kwanan mu ɗaya muka wuce anguwan Kwanawa gidanmu, inda daga nan sai komawa makaranta. Anti ce muka isko a gida, baba da mama da yara duk sun fita. Sunan ɗan ƙanwar mama a unguwar Sunusi. Munnan ganin mu ya cika ta, ta ɗauko wani yadi ta ce, gara dai da Allah ya kawo mini ku, jiya aka kawo mini talla. Ina gani kuka faɗo mini a rai, na ga alamun zai fi kyau da 'yan mata, ba ni tsofai tsofai da ni ba. Kowace mu ta riƙe baki. Aikinki ya fi da haka anti, Allah ya saka da alkhairi. Muka ce gaba ɗayan mu, ta ce amin, amma sai an ɗinka muku sai a aiko da shi ko. Yanzu ku tashi mu shiga kicin tunda kun zo, me za mu ci ne a gidan? To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za ta kaya a wannan labari.